Assalam.
Kamar ita addu'a kan mahaifa.
Eh?
Kamar addu'a wanda yake buƙatar kare ma mahaifi ko mahaifiya. To abin yana shafa kamar ma'aurata haka.
Yana
Miji wa mata haka, mata mata.
Yi ma matarsa sosai ma kuwa, in dai akwai soyayyen gaskiya tsakaninka da ita, ya kamata bayan ta mutu kai riƙa yi mata addu'a. Dan mai yiwuwa watakila addu'anka kaɗai ke isa zuwa gare ta. Ka riƙa mata addu'a, sannan ka sa 'ya'yanta su riƙa yi mata wa, su riƙa yi mata addu'a. To wannan shine yake tabbatar da soyayyar da ke tsakaninka da ita na gaskiya ne. Da dama za ka samu in mace ta mutu shikenan wani ya samu wata matar, shikenan sai ya manta da wacce ba tare da yana mata addu'a ba. Addu'anka yana da muhimmanci tunda ai zaman tare ba wasa ba ne. Yawa, wannan shine abin da ya kamata, wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. Na'am.
Gaskiya nan masallaci ana buƙatar wannan karatun sosai.
Yana
Saboda kaga inda da ƙofofi da ana shigowa a wannan masallaci. Wani idan ya shigo daga nan ƙofa kawai zai siya ɓangare wancan ƙofa da shigo masallaci. Ko da an haɗa su an kafa su daga abun nan daga wajen da ya kamata ba za su bi wannan ba.
Na'am.
Wani kuma in ga dama shi ma zai zo siya can ɓangare da abun nan dama ba ne. Ba za a haɗa abun nan sahu ba ne. A abun nan da ya kamata ba. Nan mana tambaya yanzu, idan mutum ya san cewa sahu daga bayan liman akan kafa sahu, ya shigo masallaci ya ji mutane biyu can ɓangare guda biyu, kuma nan a ta dama guda biyu, shi ya bar wannan a ilimin nashi ya je haɗa sahu da kar a zuwa a raba abun nan sahu ne ko zai je kafa daga tsakiya a bayan liman?
A'a, ai ba zai biye musu kan abin da ba a biye mutane kan kuskure. Yanzu misali ka shigo sai ka tadda wasu sun fara sahu tawa ta hagu ko? To kar ka biye musu, kai ka zo ka dawo tawa ta daman, kuma ka nuna musu cewa a dawo dama, haka ake yi. In sun dawo ba su dawo ba, kai ka dawo, dan ba za a biye mutane kan abin da suke na kuskure ba. Inda dama ya an gama tsadar da sallah, nuna ma liman cewa ya kamata ya faɗakarwa kan cewa bai kamata mutane su riƙa fara sahu ta hagu ba, ya kamata su riƙa farawa tawa ta dama. To ina ganin kamar shine zai fi zama alkhairi. Ba wai ya zama na cewa kuma za ka zo ka tadda wasu ma lalacewan lamarin ya kai ga za a ga wannan a nan, wasu biyu a nan, wasu uku a nan, wannan can baya, ko ba wata lalura ba ne. Duk an rarraba sahun, an sassaba, duka wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne mutane su riƙa mai da addini ya zama kawai ra'ayi. Ka san wani in ya shigo masallaci yadda yake wai a gidan shi na ra'ayi, in ya zo masallaci wai ra'ayi shi ma ra'ayinsa. Ba wani batun magana wai ya bi doka tawa ta a daidaita sahu yadda ya kamata. Shi yasa annabi ya ce sahun yana daga cikin cikan sallah. Kaga idan sahu bai cika ba, yana nufin sallah bai mawa. Sallah ba ta cika ba. Kuma wannan barin sahun ya lalace to shine yake kawo rashin darajar sallah a wajen Allah. Kuma shedan ta nan yake shiga. Domin zaka ji ana cewa kar ku bar kafa ma shedan. Ta nan shedan, saboda da azaran an yi kiran sallah shedan yakan gudu. Idan an gama ya dawo, in an fara iqama sai ya gudu. In an gama iqama sai ya dawo cikin sallar da ya ci gaba da sa mutane wasu wasu. Dalilin wasa da sahu. Allah ya kiyaye. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na game da wannan magana ne. Akwai fatawan da wasu suke ce sahu ana fara shi daga tsakiya a wajen liman. Wasu kuma suna ba da fatawan cewa sahu yana farawa daga hannun dama ne, daga dama a gina shi zuwa hagu. To wanne ne ya fi rinjaye, wanne ne ya fi hujja? Saboda wasu
Ina ji baka nan muka yi magana. Mun yi magana a cikin karatu da farko-farkon hadisin da muka karanta da su. Kan cewa idan an zo ana fara sahu ne daga tsakiya a cika dama. Sannan a zo a cika wa, a zo a cika hagu. Ba zai yi ba ya ce saboda an ce a fara daga dama mutane su ɗauka cewa a ga liman nan mutane uku zuwa huɗu za su yi sallah, wai shikenan mutane uku su je can lungu su sa shi kuma liman na ko ba kowa a bayan liman. To yanzu idan liman ya samu matsala sai ya je lungu ya jawo ku. Kaga akwai matsala. A daga tsakiya ake farawa. To addara nan shine tsakiyar, to daga nan din to duk wanda zai zo kar yayi nan, yayi nan, idan nan ya cika to duk wanda ya zo sai haka. Haka ake yi.
A riƙa yin abin dai da ilimi saboda a san cewa addini yana da tsari. Kar kowa ya riƙa abin da ya ga dama. Yin abin da ya ga dama yakan nuna cewa ba ku san tsarin addinin ba. Allah ya kiyaye. Na'am, kai ne na ƙarshe.
Kaga me za ka ce game da waɗanda su idan sun shigo masallaci sai su zauna a can baya, ga kuma nan, for example, sau gaba bai cika ba, in ka ce su zo nan sau gaba sai a
Suna can baya.
Ko ba wani.
Idan mutum da yana da laluran da zai tsaya a baya babu laifi, wataƙila ya ciyo tafarnuwa ko ya ci tuwo miyan kuka da bakinsa yana tashi ta yadda in ya shigo cikin sau zai addabi mutane, ko kuma yana da ciwon baki irin amosalin baki da ke sa warin baki wanda in ya shigo cikin mutane akwai damuwa. Domin Annabi ya ce idan ɗayan ku ya ci tafarnuwa, Annabi ya ce kar ya kusanci masallacinmu. Haka manzo Allah ya faɗa, kar ya kusanci masallacinmu. Ma'ana yana ma iya yin sallah a gida har sai an samu wani. To amma idan mutum ya samu ya zo masallacin yana da wannan yanayin, to ya tsaya a baya. Amma haka kawai lafiyan kalau ba wata lalura ba, kawai ana sallah kai ka je can baya kana ganin wai can yafi iska. Ko?
Akwai masu tsayawa gadin waya.
Yawwa, da masu tsayewa gadin waya. Wai da masu tsayewa gadin waya. Eh, wato kai gadin waya ka zo yi masallaci ba sallah ba. Allah ya kiyaye. Wato ana wahala wuta a Najeriya ko? Ba kai gadin wayanka.
Abin da ya kawo matsalar kenan.
Ka tashi daga wajen kuma kai ba wata ƙasa ba ne wanda yake da amana, nan kana bari billahi lazi sacewa za a yi. To ba daidai ba ne kuma hakan shi ma gadin waya Allah ya bai turo ka masallaci kai gadin waya ba. Da akwai malaman mara suke ganin ma akwai malaman da suka za su faha ta sa wa caji a masallaci. Cewa zai ka shiga hakkin masallaci, dan me zaka sa caji? Masallaci an yi shi dan sallah ne. Bari in gama da wannan jawabin. So wanda ya tsaya gadon waya a baya yana sallah, to ya tabbata baya da sallah. Da wanda ya tsaya gadon waya da ma wanda ba gadon waya ya tsaya ba, ana sallah ga sahu ka je can ga tsaya. Wannan kada'an malamai sun tafi cewa baka da sallah. Kawai shine magana. Ma'ana aikin banza kake a wajen. Shine kawai shine hukuncin. Yawwa. In ka san haka kake yi, to ka tabbata sallolinka na baya babu su. Babu su sai ka rama su. Saboda ba a ya je maka kai hakan ba, domin sai sahu ya kai wajen tukunna sannan yake tabbata cewa ka samu sallah. To kaga mutane suna da matsala na?
Akan yi satan mashin, masu mashin sukan yi sallah.
Wai aka yi satan mashin, masu mashin suka yi wa sallah a waje. Nan ma ba daidai ba ne, sai a samar da security wanda zai ba da daman kare wa mutane dukiyoyinsu. Ko ba haka ba? To idan ya zama na cewa akwai barazana ta satar mashin a wajen, to wannan kuma na iya zama lalura mutum ya tsaya a inda mashin ɗinsa yake. Watakila masu acaɓa irin 'yan uwanmu da suke zuwa za su wuce sai su tsaya su sallah, idan ya bari za a iya sacewa. To amma yana da kyau dai wannan gaskiya ba na tunanin zai zama wani uzuri. Kamata ya masallaci ta kula mutane da ko mutum ɗaya a sa ya kula da dukiyar mutane, an gama ya sallansa ya halatta. An bayyanta? Amma ba hujja ba ne kawai mutum ya je tsaya wajen mashin ɗinsa yana gadi. Amma dai idan ka ji za a sace mashin ɗinka kuma ka hango, ka yanke sallan ka je ka kwato kayanka. Baka yi haramci ba wannan, baka juya ba Allah baya ba. Ko ba haka ba? Baka juya ba Allah baya ba. Wannan shine tsakani ga Allah, wannan shine jawabin mutane su kiyaye. Sallah idan ka sa caji a wayanka, kawai in ka san cewa sahu bai zo, ɗauko kayanka. Shikenan in an yi da sallah kaza, an kuma an kashe janareto, je ka kai wajen masu caji su maka caji. Ai sallan ta fi muhimmanci. Kuma an ka ɗauki wayan ma me za ka yi da shi? Ba chatin kawai ba ne na banza da hoto, ba wani abu ma suke yi ba. Allah ya kiyaye. Jama'a, lokaci ya kamata mu tsaya a nan. Akwai masallaci da sabon masallaci da aka gina a unguwar Hausawa, wanda shine asalin wajen da muka fara da'awa a nan unguwar Hausawa, wanda ake cewa ƙofar gida Alhaji Tantsoho. To duk wanda ya san ƙofar gida Alhaji Tantsoho ya san a nan ne muke harkokinmu na da'awa. To an samu yanzu an gina masallaci a sama. To masallacin yanzu haka an buɗe ta an fara sallah. To kuma shi ma za mu sa littafi a masallacin ranar Litini. To amma kafin ranar Litini akwai lakca da za a gabatar a masallacin ranar Asabar tsakanin magariba da isha. Wato za a gabatar da lakca a matsayin Na buɗe masallacin kenan. To wayanda za su gabatar da lakcan malamai ne guda biyu. Akwai Malam Sa'id, Imam Sa'id na Shema, zai gabatar da lakca wajen, da kuma Malam Alfa, Malam Hussein Alfa. Insha Allah rana jibi kenan, rana Asabar, tsakanin magariba da isha. Saboda haka muna gayyatan kowa da kowa wannan masallaci domin ya je shi da aikin da aka yi. Allah ya saka ma wannan bawa Allah da alheri. Allah kuma ya yawaita mana irin su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.